A cikin sahar Facebook sai na ci karo da wani bidiyo, bidiyon wani yaro daga cikin ɗan kwadagon Izala, yana cewa ƙarƙashin huduban Maulan Mushak Arzai, Allah ya ƙara masa lafiya, wacce a zaman mu da muka yi a ɗan dinshe a satin nan na faɗa wannan huɗuba wadda malam ya gabatar, a cikinta ya ɗauko hadisin nan mashhuri kuma sahihi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tushaddu rihalu illa ila salasati masajida. Ba a niƙar gari a tafi wani guri a je a yi bauta sai dai zuwa ga masallatai guda uku. Yadda ita ma wannan ƙadiyar a cikin majalisanmu na nan gaba tana nan, Malam Bashir zai tattauna mana ita, wanda ita wannan mas'ala ita ce ta jawo maimakon shi wannan ɗan kwadagon Izala da yake intisabi zuwa ga cewa kullun kira suke a koma sunna, yau a ce maulanmu Malam Arzai, Allah ya ƙara masa lafiya, yau sai ya zo ya karanta wannan hadisin. Kamar yadda na faɗa, ni na ɗauka zai yi munna ya ce to alhamdulillah, wannan shine abin da muke so mu dinga ji. To amma saboda kullun tunaninsu da manufofinsu ba kyawawa ba ne, sharri suke nufi, sharri suke tunani, sai ya ɗauki wannan kuɗuba ya datse ta daidai wannan guri, sai yake cewa wannan ya saba wa aqidar ɗan Tijjaniya, ba wannan ne a cikin littattafanmu ba. Za a zo a faɗi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai, abin da shari'ar musulunci ta tabbata da shi, amma kuma wannan in an koma cikin littattafai sai a ga sabanin haka. To muna jira mu ga ya buɗe wani littafi wanda zai tabbatar a siyakin yanda ya faɗi zancen. Kai ka rantse da Allah wani mumini ne muttaki ne tsoron Allah, amma bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Kullun duk wanda ka ji yana ta cewa a ji tsoron Allah, yana wani tattakurewa, yana nutsuwa, in dai a cikin ƴan Izala ne, to ina tabbatar maka da wallahi tataccen makaryaci ne, maha'inci ne. Saboda mutane ne da tsoron Allah bai ratsa zuciyarsu ba, saboda abubuwan da ake bi na matakan tazkiyatin nafs ba sa kansa kwata-kwata. Shi sa sun yi gabas, sun yi yamma, shari'a ta yi gabas. Abinda nake so in yi muƙaddima da shi abubuwa ne guda uku. Abu na farko, wannan bawan Allah na rubuta a sahar Facebook cewa wannan maganganu da ya tattauna ƙarya yake, babu su a cikin wannan littafin da yake gabana. Idan kuma yana so mu tattauna da shi, to na bashi goron gayyata. Kai tsaye ya amsa, ya ce ya yadda akwai malamin sakakisu zai tuntuɓe mu, za a shirya yadda za a yi zaman wannan muƙabala. Haka ya ce, wai malamin sa ne. To kaga da ufa talibu wal maqlubu. To ina shirye-shiryen tafiya, sai ne wasu baki, zan je gurin wata sauka da yamma, sai ga waya kaki su da ya kira ni, sai na ce zan sallami baki. Da na sallami baki na kikkira shi, sai can ya biyo ni. Ina tafi akan hanya, na tsaya a daidai gurin da na zo ma zan sauka in shiga gurin taron. Muka tsaya muka tattauna da shi. A kar muka lawo magana ce a game da muƙabala kamar yadda na gani. Na ce na sani. To yaya za a yi? Na ce duk yanda kuka shirya. Suka ce to fa wannan ba wai online za a tafi ba, gaba da gaba za a yi. Na ce ai dama kun san hakan shine aqidata, saboda waccan ma da za mu yi akan Awasim, ai mun gama shiri, ko ku zo masallacin mu ko mu je masallacin ku, sai kuka gudu kuka laɓe a wata tasha wai Isha FM. Na zo nan gurin ane mun photocopy wasu takardu, kawai sai na ga kira ta WhatsApp, sai aka ce wai ai gashi an tara duniya akan wani shafi, wai muƙabala za a yi da ni. Kawai na rabu da su. To sai da wannan ta hada, sai suka ce to za a tafi wani guri amma ba a cikin gari za a yi ba. Na amsa na ce ko ina ne aje. Suka ce suna da wata santa a Janguza, dan haka can za a tafi. Na ce na yadda. Suka ce kuma suna da sharaɗi mutum huɗu huɗu kowa zai zo da su. Na ce nan ma na yadda. Duk abin da suka kawo, Allah shine shaida, ba wani musu. Ice mun ko ina da wasu sharaɗai ko ina da wasu maganganu. Na ce ni ba ni da wata magana, kawai rana ta zo mu take wasa kawai. Tunda wannan kalmar mata match din, ai ita ma wai an fake da ita, wai saboda ita ne ba za a yi muƙabalar ba. Sannan abu na biyu, wai na zo na juya musu magana cewa nake in dai gaskiya mutum ya taka, wannan littafin da yake gabana in dai akwai maganganun a ciki, kamata yi a ritsa ni ranar muƙabalar, sai a tuhume ni da duk wa'ancan abubuwan. Na ce kaza na kaga wannan ma sai ya zama yana daga kayan yaƙin da za a kai da ni. To amma saboda asalan babu gaskiyar, yanzu nan zan karanto littafin da abin da ya kunsa, za ku ji kwata-kwata wannan sharri da ya kunsa in Tijaniya babu shi a ciki. Shi yasa wallahi alazim babu ta yanda za a yi dan Izala ya yadda a zauna da shi akan wannan matsala. Kuma idan wanda uwarsa ta haifa da jini ya yadda ya zo ga littafin ya nuna su wa'annan maganganun, dan shi wannan yaron ya firgita ba ma ta tasa. Yanzu tunda kun cakumo Lawan, gobe ma da shi za ku yi zama, To muna nan maza bisa kansa. Dan haka muna gaya wa ƴan uwa, bayan wannan zaman ma gobe akwai wani, saboda ya kalubalance mu akan wani sharri da ya zo ya kuma yi a cikin Jawahirul Ma'ani. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu kuma zama akan wannan magana tasa, mun amsa masa, za mu karanta. Idan yana da sha'awar yin zama tare da mu akan wannan matsalar, ƙofar mu a buɗe take, mun ba shi goron gayyata. Wannan ɗan tahaluki, ɗan kwadago, sai ya buɗe wannan littafi na gabana, shine Bughyatul Mustafid, sharhi na Munyatul Murid. Gashi kowa ya gani, wannan shine littafin da ya buɗe, ya faɗi shafi. To amma ƴan uwa waɗanda suke ta cewa sun je sun duba su ba su ga shafin ba, su sani akwai bambancin maɗaba'a, ana samun irin wannan dama. Ko ni a nawa maganar tana shafi na 253 ne, amma a inda maganar ta taso wani baiti ne na Muniya wanda malam mai Buguya yake wa sharhi, wa ma bi zawiyatihi yusalla qad'an yakunu lil qabuli ahla. Abin da yake faɗa a nan wani karamci ne da falala da Allah ya bawa Maulana Shehu Tijjani a babin raja'i da ƙauna falala Allah, cewa babu wanda zai yi sallah a zawiyar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu kai tsaye yanke ya roki Allah sai ga wanda ya cancanci a karɓa daga gare shi. To kun ga wannan baitin shine asalin abin da aka sharhanta. Wannan dan kida da ya karanto, za ku biyo ni, za ku ji a inda ta fito. Malai ce az-zawiyatu al-muradu biha huna, ita zawiya wadda ake nufi a wannan baiti, zawiyatu hillati biha madfanu, zawiyarsa wadda makwancinsa inda aka binne shi radiyallahu ta'ala anhu yake, wayal ma'rufatu bi Fas. Wannan zawiya ta Maulana Shutani ita ce sananniya a Fas. Wal muradu bis salati huna, abun kuma da ake nufi da sallah a nan al fardu wan nafl, sallar farilla da sallar nafila. Shehu Tijjani ya roƙi lamunin Allah sai wanda Allah iya yadda in ya zo yayi sallah a gurin Allah zai karɓa, Allah zai kawo shi sallah a wajen. Yaqulu, yana cewa min wato man hadha alladhi qasadda zikruhu huna min karamati sayyidina radiyallahu ta'ala anhu, wato daga abin da wato yayi nufin ya ambata a nan na daga karamar shugaban mu radiyallahu ta'ala anhu, allati sha'at indal mu'taqidi ala ragami anfil muntaqidi. Yace wata karama ce wadda ta yadu ta yawo a gurin waɗanda suke da itikadin girman Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da kuma karamcin Allah gare shi, tare da turmuzan hancin mai intiqadi wanda yake ganin ba daidai ba ne abin da ake yi. Ma tawatar al-khabaru bihi anhu radiyallahu ta'ala anhu, shine abin da labari ya bibiyi juna da shi daga maulan mu radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabihi, min anna salata bi zawiyatihi al-mubaraka, na daga cewa yin sallah a zawiyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu maqbulatun qad'an bi fadlillahi ta'ala, in dai kai Allah ya karɓa. Amma wannan magana falala Allah ake. Na to da maulan mu Sharif Ibrahim Saleh a cikin Alkafi fi ilmi tazkiya, ku biyo ni bashi, za mu ji babun falala ya yake a gurin mu'mine na ƙwarai. Akwai wani musu ko cewa abin ba zai yiwu ba a gurin su? To wannan ya ce qad'an, amma me bi fadlillahi, da falala Allah. Wa hazihi alkaramatu aidan, ya ce wannan karama har yau min jumlati ma yazkuruhu almashayikhul kibaru, yana daga abin da shehunnai masu girma, manya-manyan shehunnai suke faɗa, liman ta'allaqa bihim, daga wanda ya ratayu da su, min as-sadiqin al-abrar, daga magazgata nagartattu waɗanda suka riko da gezarsu, ala dariqir raja'i. Amma suna gaya musu haka akan cewa duk wanda ya ta'alluki da su cewa ya dinga ƙoƙari yana zuwa zawiyar su yayi sallah, saboda ana raja'i fi fadlillahi ta'ala, a cikin falal Allah ta'ala Allah zai karɓi wannan ibada tasa, allazi la yuhaddu bi qiyasin. Ita dama falala Allah nan da baiwarsa ba a yi mata iyaka da wani kiyasi, wala ya ta'addadu bi miqdarin, ba kuma a kididdige ta da wani gwargwado a ce iya nan falala Allah za ta tsaya banda nan. Wannan duk masu hankali sun san haka. La Allah ya futa arragibina fi karamillahi hadha al-fadl al-azim, dan kada wannan falala mai girma cikin karamcin Allah ta tsere wa masu kwaɗayi cikin falalar Allah ɗin. In haqqaqahu Allah, idan Allah ya tabbatar da abin. Kaga dai ana babun menene? Babun raja'i. Shi sa aka ce in haqqaqahu Allah, idan Allah ya tabbatar musu da wannan raja'in nasu. Walaysa fi haza, amma ka sani fa babu a cikin wannan wa mislihi da misalin sa, mimma yasduru minkum mali ahli lahi, daga abin da yake gangarowa daga cikakkun mutanen Allah, ma yujibu istighna'an anil ilmi wal amal wala amnan min makarillah. La ilaha illallah. Kaga a nan sai aka nuna ma, amma fa ka sani irin wannan abin da kummalu suke faɗa, suna raja'i, suna fata Allah ta'ala ya karɓi aikin bayi wanda suke tare da su, amma wannan baya nufin wai ka kawar da babi na wadatuwa daga ilimin Allah da aiki don neman yarda Allah, ko kuma a ce ka aminta daga makarullah. Saboda kada ka je ka saddakar wai in dai kayi sallah a zawiya kaza kawai Allah ya karɓa, to yanzu kayi amnu da makarillah. To suna cewa kakkai haka, kawai a babun falala ne raja'i suke. Dan Allah ƴan uwa ku kalli karatun nan da idan basira da kuma adalci.
Ku kalli waɗannan bayin Allah yadda suke taka tsantsan wajen neman abin da suke nema a gurin Allah. Amma ku auna da maganar wanda ya musu sharri. Idan mun gama karanta wannan guri, ku auna da maganganun nan wanda aka je aka gutsuro dan wani guri, wanda duk wanda yake academicians ya san, ko da yake a babin abin da yake na ilimi na jami'a, duk wanda ya karatu na bahasi ya san me ake cewa naƙali. Idan zaka naƙalto magana daga littafin wani ko daga bahasin wani, ya ake naƙalto ta? Akwai maganar da sai ka ɗebo ta gaba ɗaya za a gane me take nufi. Akwai maganar da wani ɓangare na ta ma za a isu da shi. Akwai maganar da wallahi al'azimi idan ba fakkin ta kaje aka yi ma ba, ba za ka iya gane me ake nufi ba. Saboda akwai rumuzat, akwai isharar wanda ba sa son mu dinga faɗa wannan magana, wanda kuma ka'ida ce wadda duk mai ilimi ya sani. Akwai funun da istilahat nasu, za a yi amfani da wasu kalmomi wanda dole sai an nemi warwarsu. To idan ka zo za ka yi bahasi, za ka ciro maganar mutum, akwai abin da in ka cira ka kawo to batar kai za ka yanke wani abu. Kamar yanzu inda wannan za mu ji wa qad ujiba an sheke wa qad ujiba bi misli hadha an ba'd al arifina, za ku ga doguwan maganar da ya yanke wadda a cikin ta ne tsoron sa yake wannan zama. Wallahi ba zai da zauna da shi ba, saboda ha'incin da yayi, wanda kullun yake nuna wa mutane shi mabiyin sunnan manzon Allah ne, su ne mutane masu gaskiya, wanda ya bi su ya bi Allah, wanda ya bi su dan aljanna ne, amma ba shi kawai tikiti, dan haka da ya mutu inda ya biyan izala kawai dan aljanna ne, aljanna zai tafi. Allah ya kiyaye mu da wannan wauta. To ya ci gaba da cewa a fa takalifu baqin, ka sani fa takalifi yana nan wanzajje ne bi halihi, da halin nan nasa da ka sani a shari'a, wal khawfu war raja'u bi halihi ma kazalika. Shi ma tafiya a wajen neman yarda Allah bainal khawfi war raja'i suna nan akan halin su gabawa. Ba wanda ake cewa ya saddakar ya wofintar da wa'annan, kawai ya yadda cewa an karɓi zancen sa. Wa in shazza jahilun, idan jahili yayi ratse, fagatarra sai ya rudu, au amina ko ya aminta, fala iltifata lahu, to babu waiwaye gare shi, wala li ashkali, haka wa'anda suke kama da shi ba za mu waiwaya mu kalle su ba. Idan jahili ya rudu ya ce shi kawai in ya je ya sallah a wannan zawiya an karɓa, ya rudu ko ya shizuzi a cikin wannan ma'ana, malai ya ce ba za mu waiwaye shi ba. Wa iza kana min al mashayiki, idan ya kasance daga cikin shehunnai, man yablugu min karamatillahi iyahu, akwai wanda yake isa daga karamcin Allah gare shi, ila ayya akuza ahadan min Allah, cewa ya riki alkawari daga Allah ta'ala, Allah ya suka ilaihi illa al-maqbula, cewa Allah kada ya koro wani zuwa gare shi sai wanda yake abin karɓa a gurin Allah, fi sabiqi ilmin Allah, a cikin marigayin nan na ilimin Allah, Allah ta'ala dama ya karɓe shi, ya yarda da shi, shi yasa zai koro shi gare shi dan ya ci gaba da tafiya tare da shi. Yace kama zakarahu Sheikh Abu Ali al-Yusi, kamar yadda irin wannan Sheikh Abu Ali Yusi ya faɗa radiyallahu anhu an shaykhi silsilatin, daga shehi daga cikin silsilar su ta isnadin su na ɗariƙar su, Sheikh Abdul Qasim Al-Ghazi radiyallahu anhu. Yace to idan haka ta faru daga irin waɗannan bayin Allah, sun roƙi lamuni a gurin Allah. Idan aka ce sun riƙe alƙawari, abin da yaren sufanci yake nufi ba wai yarjejeniya ake nufi tsakaninsu da Allah ba. Idan kana so ka ga wannan, sai mutum ya je ya duba littafin nan na Alqawaidul Qudsi, Alfawaidul Qudusiyya ne ko Alqawaidul Qudusiyya fi ma'rifati qawaidus sufiya na al-Imam Shu'arani. A cikin wannan littafin ya kawo irin wannan Alqawaidul Qudusiyya ne ko fil qawaid sufiya, ko dai wani abu da yake min yawo. Littafin yana nan, ina da shi, na daɗe ban duba shi ba, amma na tabbatar akwai waɗannan maganganun a ciki. Abinda ake nufi da ruƙon alƙawari, akwai wanda ya roki Allah cikin ƙarƙashin hadisin nan sahihi wanda Ubangiji ta'ala yake cewa bawa ba zai gushe ba yana yin salloli na nafila da ayyuka na nafila, ibada ta nafila, har sai Allah ya so shi. Har inda yake cewa wala in sa'alani la udiyannahu. To a ƙarƙashin wannan ne sai su kai wannan muƙami da wannan martaba, sai su roki Allah, Allah ya musu lamuni. Duk wanda Allah ya yarda da shi ya karɓe shi, to ya shigo da shi zawiyarsu. Duk wanda Allah ya yarda da shi ya karɓe shi, ya haɗa su da shi. To a cikin wannan babin ne waɗannan waliyai suke yin wannan miƙeƙeniyar zance. Sai yake cewa a fa kaifa yaqudu, ta yaya zai nisanta an yukrama shaykhuna, a ce an karrama shaykhu radiyallahu anhu, bi Allah yutada lis salati fi zawiyati, ta cewa ba za a koro wani a shiryatar da shi da ya salla a zawiyarsa ba, illa man kana salatuhu maqbula, sai wanda ya kasance sallarsa a bakar ce, fi sabiqi ilmin Allah, a cikin marigayin nan na ilimin Allah. Wa al adamu taslimi lizalika, to fa ka sani babu wani abu da zai rasan maka da miƙa wuya daga irin wannan illa ma'adu mukabiratin, sai tsabar kawai musu da timbe. Mukabara shine jayayya a cikin matsala ta ilimi, ba dan kawai a gano gaskiya ba, dan kawai ka nuna wani abu na taurin.